Akwai abin da ya kamata ga iyaye su dinga kiyayewa, shine fushi. Ko ya yawo ya maka abu, duk kasancewan ya yi laifi, ai me aka ce mishi? Ai yaro aka ce, sai ka bar shi a yaro ɗin. Ko da mata yake da shi, ai yaro ne, tun da bai kai ka shekaru ba. To don haka ko mai yayi sai ka sa haƙuri ka danne. Amma in dai koyaushe kana cikin zagin yaro, yana ɗan ƙaramin laifi ka faga kaza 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 kaza, to wannan abin da kake faɗa mishi sai je bi shi. Amma da a ce zai yi laifi ne, ka kama shi, kila kana dukan shi, ya gaje cewa insha Allah shi ka zama shugaban malamai a wuri kaza, insha Allah sai Allah ya sa kayi mai albarka. Kana dukan shi kana mishi addu'a, ba kana duka kana tsine mishi ba. Har sai zai ta ɓaɓɓarewa kuma kai ta ƙara zagin shi ta ɓaɓɓarewa. To ya kamata ne ko da ya yi laifin, a miji hukunci, amma ba da aibata shi ba. Don ko ya fushin uba akan ɗan shi bin shi yake, sai ka danna fushin a zuciyanka. Nan kana yin fushi, Allah shi kuma ka taɓo shi, sai Allah ya gama kuma wani abu. To wannan shi ne roƙon da nake ga iyayenmu da su zamo masu haƙuri a dukkanin abin da za mu aikata musu, domin mu ɗin yara ne, ba mu wuce mu laifi ba. Ko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wannan gari kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin wani mabuɗi na alkhairi Allah ka kawo mu wa'annan mutanen gari. Duk wani shiri da ke tunkawo su, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su da shi, kuma Allah ya tunkuɗe su da shi, alfarman shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal mamduhu ya afdalul wara, wa ya ayyuhal Muhammadu zal hamdu wal liwa, sirruka bi zati al aliyati bismiha wa bi rusul wal bait al haram wa bil qura. Da'awtu li nafsi thumma ummi wa walidi wa sahbi wa ahbabi wa ahli wa man qara. Zid al ilma fina waqfina sharra jumlatan wa sunna jami'an an ghurur wa an ahwa. Ala ahmadin fi kulli bada'in wa muqtamin salatan wa tasliman mada ad-dahr wad dunya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى قدر الجدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.